نبينا بنور وادينا.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muka saba gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa masu sauraro damar turo tambayoyin abubuwan da suka shige muku duhu a fannoni daban-daban na addinin Musulunci. Mu kuma saurari amsoshinsu cikin yardar Allah tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Umar Sani Kofar Na Isa zan jagoranci shirin a wannan lokaci a madadin Habib Ja'far Madobi wanda yanzu haka ke jiya. Muna fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya, amin summa amin. A saboda yanayin karatuwar aikin hajji, shirin na wannan lokaci na mai da hankali ne kan falalar aikin hajji da kuma abubuwan da ya kunsa, ganin cewa aikin hajjin ya karatu. A yau ma cikin yardar Allah malam zai ɗora daga inda muka tsaya.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai baki ɗaya. Ba a manta ba dai muna ta koro bayanai na falala da garaɓasa da romo na irin darajoji da alhazai suke samu da waɗanda Allah ya ba su dama zuwa aikin haji da umara. Sallah a masallaci mai alfarma ta fi daraja daga sallah 100,000 a cikin wani guri da ba Masjidil Haram ba. In an ce sallah 100,000, ba fa raka'a 100,000 ba.
Sallah guda.
Sallah guda, kamar azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Duk sallah in kai sallama, duk inda kai sallama to kai sallah guda. In ka shiga da kabbara harama ka fita da sallama to kai sallah guda. To ba ca akai in kai sallah za a baka ladan raka'a 1000 ba. Domin ko raka'a 1000 ne ai da yawa. Kaga a farilla kullum muna raka'a 17. To kaga in ka ɗauki raka'a 17 bakwai kullum, kaga a wata guda ko a kwana 10 mutum ya yi raka'a 170 ne, kwana 10. To kaga idan ka mai da shi misali na wata, kaga raka'a 500 kenan da goma. To kaga sai mutum ya yi wata 2 sannan ne zai kamo wanda ya yi raka'a biyu a harami.
Wata 2.
Wata 2.
Kwatankwacin ta maka guda ɗaya.
Yawwa, ta kwancin ta maka guda. In raka ake nufi, in kuma sallah ake nufi, sallah 1000. Kaga sallah 1000, kullum ana yin sallah gaba ɗaya ana yin sallah biyar biyar. To kaga kafin ai 1000, idan aka yi wata guda ana sallah, kaga an yi 150.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To, idan aka yi wani watan an yi 150, in aka yi wata 10 ana sallah, kaga an yi 1,500 a wata 10.
Na'am.
Ko?
Na'am.
An yi 1,500. Idan ka ɗauki wata 100, kaga a wata 100 ne aka yi 1,500. To, 1,500 in ka ɗauka za ka ga raka'a biyu a harami daidai take da kusan sallar shekara 50. Sallar shekara 50 ne. Kaga masu lissafi sun gane abin da ake nufi.
Na'am.
100,000 in ka ɗauki biyar biyar, kullum muna biyar.
Na'am.
To in ka buga ta 100,000 nawa za a samu? In ka kasa ta sau wannan adadin, wajen shekara 50 mutum zai yi a wani guri a duniya yana sallah kafin ya kama wanda ya raka'a biyu a harami.
Na'am.
In ta nafila ce, haka in ta farilla ce. Wannan ba ana nufin cewa in ka je kai sallah a harami shikenan an ɗauke maka, a'a, ana nufin taka an ninka ta sau wannan adadin.
Darajarta.
Kaga ko ai ba wani abu da zai kira mutum zuwa wannan guri kamar wannan. Wannan abin kaɗai ya kamata ya kira mu zuwa wannan guri. Wannan ya tabbata a hadisi wanda aka rawaito daga Jabir ɗan Abdullahi, yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan Madina. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salatun fi masjidi afdalu min alfi salatin fi ma siwahu. Ya fi sallah 1000 a wani guri ba nan ba. Sai mun zo mu ga akan darajar Madina da falalarta.
Na'am.
Sannan za mu ji mai annabi ke nufi da wannan. Sai ce sai masallaci mai alfarma.
Yace sallah a masallaci mai alfarma ana ninka ta sau 100,000 a wani gurin da kai sallah ba nan ba. To kaga Ibn Majah rawaito a cikin littafin tsaye da sallah, babu abin da ya zo cikin falalar wato sallah a masallaci mai alfarma da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, kuma yana na cikin Sahih Ibn Majah, cikin Irwa'ul Ghalil ya kawo shi. To haka nan daraja ta 16, wanda ya ɗawafi da ɗakin Allah, zagaya wannan da ake wanda ake kira ɗawafi, kuma ya sumbaci Hajar al-Aswadi, to duk su biyan za su yi masa shaida ranar alkiyama. To da hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda shi da babansa Abbas. Su ga su sahabbai kuma ga su iyalan gidan Annabi. Saboda shi Abbas kanin baban Annabi ne. Kaga dan Abbas da Annabi sun zama ƴan mazazir, kamar yadda muke cewa Hausawa, dan wa da dan kani. Yace to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce game da Al-Hajar al-Aswad, yace na rantse da Allah, Allah zai tashi wannan dutse ranar alkiyama yana da idanuwa guda biyu da yake gani da su, kuma yana da harshe da yake furci da shi, kuma zai yi shaida akan wanda duk ya sumbace shi da gaskiya, zai ba da shaida akan sa ranar alkiyama. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan a cikin littafin Hajji, babin abin da ya zo cikin falalar Al-Hajar al-Aswadi, hadisi mai lamba ta 961. Haka Ibn Khuzaima ya rawaito shi a cikin Sahih Ibn Khuzaima, haka Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, yana nan Sheikh Albani ya ce hadisi ne ingantacce a cikin Sahihu Tirmidhi. Haka nan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Hajar al-Aswadi asali dutse ne daga gidan aljanna. Lokacin da aka saukar da shi ya fi kankara fari, abin da ya bakanta shi ya koma baki shine laifuffukan yan adam. Ibn Khuzaima ya rawaito shi, haka Imam Tirmidhi a cikin Kitabul Hajji, babin falalar Al-Hajar al-Aswad da maqam, hadisi mai lamba ta 877. A wani guri ke cewa mafi tsananin fari daga nono, yana na a cikin Sahihu Sunan Tirmidhi. Falala kaga wannan kenan ya nuna mana ashe wannan dutse yana da lada kuma yana da dalilin da yasa ake sumbata sa. Duk da Abdul Sayyidina Umar da ya ga wasu suna nema su gunkintar da shi, yake cewa kai na san dutse ne, baka da iko a karan kanka ka cuci mutum ko ka amfane shi. Da ba dan naga Annabi ya sumbace ka ba, ba abin da zai kai ni in sumbace ka. Ma'ana kenan sumbatarsa da Annabi ya nuna dutse ne mai daraja. Kuma har yanzu wato in mutum ya samu dama lalle ya sumbaci dutsen nan. Domin duk inda Annabi ya taɓa sa bakinsa, to daraja fa tana nan har abada. Kaga kenan duk sanda ka sa bakinka a gurin, kai ma ka sa bakinka inda Annabi ya taɓa sa bakinsa. Kuma wannan wato sumbatar Alhajar al-Aswadi, wata rana wani malamin mu yana koya mana fiqihu, sai ya mana wata tambaya, muka rasa inda zamu mu nemo amsa, sai da muka dawo gurin sa. Yace mana wace ibada ce lokacin da kake yin ta kai kaɗai kake yin ta a duniya, duk duniya ba mai yin ta sai kai? Ya mana wannan tambayar. Muka je muka iya binciken mu, kowa ya faɗa abin da zai faɗa, aka ce duk ba mu ci ba. Muka da muka ce malamin baka gari menene? Sai ya ce sumbatal Alhajar al-Aswad, domin shi shi kaɗai ne a duniya. Kaga lokacin da ka sa bakinka kake sumbatar Hajar Aswadi, akwai wani a duniya da yake yin irin wannan ibadar? Saboda ai ka toshe gurin da iya bakinka, don haka ba mai yin wannan ibadar duk duniya. Kaga in karatun Qur'ani kake yi, to ai lokacin da kai ka daina ko dare a garin ku, wani gurin kuma gari ya waye. In sallah ce, in kuka gama a wani gurin yanzu za su yi. Duk abin da kake yi lokacin da ka gama, a lokacin wani zai fara. Amma wannan ibada ce kadai da in kana yin ta duk duniya ba mai yin ta sai kai, shine sumbatar Alhajar Aswad. Kuma ga amfanin da zai maka sumbatar tasa, kayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama dan yayi sumbatar, sannan ka samu albarka don ka taɓa sa bakinka inda Annabi ya sa bakinsa, wanda har yanzu wannan wato tururin albarka na bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan har yanzu a gurin. Don haka har yanzu kai ma za ka yi alfahari da cewa akwai wani guri da Annabi ya taɓa sa bakinsa, kai ma ka sa bakinka a gurin, kuma ka samu wannan alheri da wannan wato karama da martaba da mu'ujiza da albarka daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa sahabbai idan sun haifi 'ya'ya a Madina sai su kai wa Annabi, sai Annabi ya tauna dabino ya haɗo da yawun bakinsa ya sa musu a cikin bakinsu, saboda wannan albarkar ta yawun bakin Annabi in ta shiga bakin yaro, to wannan yaron ya samu daraja mai girma kuma ya samu albarka.
Ko ma za ka ga annabi ya guntsi ruwa a bakinsa ya fesa wa mutum, sai ka ga mutumin ya warke daga ciwo ko ya faɗaka daga wata gafala ko wata rafkana ko wani abu mai kama da wannan. Na 17, wanda duk ya je ya aikin haji to musuluncinsa ya cika. Wato ya yi dukkan rukunan da ake buƙata, ma'ana ya yi abubuwa biyar kenan. Tunda kaga ai mafi yawa zaga wanda suke iya zuwa haji in dai ba biya musu aka ba, to zaka kuma suna iya yin zakka, tunda mafi yawa masu wadata ne. Hadisin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, lokacin da Jibril yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da musulunci, sai ke cewa, ya Muhammad, menene musulunci? Yace musulunci ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Ka tsayar da sallah, ka ba da zakka, ka yi hajjin ɗakin Allah, ka yi umara, kuma ka yi wanka daga janaba, kuma ka cika alwala, ka yi azumin Ramadana. A wata ruwaya, in ka aikata haka, ya ce in na aikata haka ni musulmi ne? Yace ƙwarai. Yace to kai gaskiya. Wannan ruwaya Ibn Khuzaima ce a cikin Sahih Ibn Khuzaima. Asalin hadisin Abu Hurairata, akwai hadisin Umar bin Khattab, akwai wannan siyakin da yake wannan shi Ibn Khuzaima ya rawaito shi, kuma yana na cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Daraja ta 18, mai hajji idan ya fita daga gida, tun daga ƙofar gidansa ya fara aikin haji, in dai hajjin zashi, ba wai sai ka shiga maka ba fa. Daga ƙofar gida lokacin da ka fito da jakakka kake cewa iyalanka, to muna muku sallama, za mu tafi aikin haji, muna fata ka ba su haƙƙinsu na ci da sha, an tara makota duk kai sallama da su, dan ba a so mutum ya tafi aikin haji bai sanar ba, kawai a neme shi a rasa. A sallama da makota, saboda doguwar tafiya ce kuma mai daraja mai falala, kuma wani ba zai da ba. Saboda haka ai sallama da iyali, a kuma yi bankwana da makota, kuma duk wani haƙƙi da ya kamata ka gaya wa iyalanka na wasiya ko kuma na abincin da za su ci, kada mutum ya tafi haji kuma ya bar iyalansa cikin yunwa ko cikin takura ko tsanani da sauransu. To shine ya ce ya zo a hadisin Ubadatu bin Samit wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa kana da lada idan ka nufo ɗakin Allah, ba za ka ɗaga ƙafa ko ka sauke ta ba, ko da akan dabba ka kake, face sai Allah ya rubuta maka lada kuma sai ya ƙara maka daraja. Ashe kaga ba iya dawafi ne yake da wannan ba, tafiya ma zuwa aikin hajjin ita ma tana da tata daraja.
Dan kusan duk motsin mutum alada.
Duk motsin mutum alada yake, ai dama an fito ne kawai neman lada. In ka kula ai dama babban makasudin aikin haji ai neman lada ne da neman yarda Allah. Haka ne ya zo hadisin Abdullahi dan Umara yake cewa idan ka fito daga gida ka nufo ɗakin Allah, taguwar da kake kai ba za ta ɗaga ƙafarta ba, ba za ta sauke ba, face sai Allah ya rubuta maka lada kuma sai ya kankare maka kuskure. Ibn Hibbana da Bazzar da Tabarani suka rawaito wannan hadisi, wanda Al-Haythami a cikin Majami'iz Zawaid ya ce Tabarani ya rawaito shi, kuma hadisi ne hasanun kamar da za cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Na 19, da haji da mai aikin haji da mai umara idan suka yi raka'ar dawafi ɗin da ake guda biyu, to ita wannan raka'ar ladanta wacce muke a bayan maqamu Ibrahim da Allah ya ce wattakhazu min maqami Ibrahim musalla, a wata ƙira'an wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Bambancin ƙira'ar da ta zo da labari da kuma wacce ta zo da umarni. Ita ƙira'a da take wattakhazu, kaga labari take ba sun riƙi maqami Ibrahim a wajen sallah, ma'ana tun zamanin annabawan farko haka ake yi. Wannan ƙira'a kuma tace wattakhizu, ku riƙi wajen maqami Ibrahim ya zama wajen sallah. Kaga can an ba mu labarin ana yi, dan haka mu ma mu yi, nan kuma an ba mu umarnin mu yi. To sai wannan raka'a guda biyu ladan su kawai, yin su kawai daidai yake da mutum ya yanta baiwa daga cikin Banu Isra'ila. Su Banu Isra'ila wato kafin su kangarewa annabi da ba mai daraja kamar su.
Yahudu kenan.
Yahudu. Amma da aka aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ƙi bin sa, sai suka zama kuma mafi kaskantattun mutane. Amma duk wanda suka ba annabi a cikin su, tunda zuriya annabawa ne. Akwai ma wanda yake cewa ma kamar ya yanta baiwa ne daga cikin ƴaƴan annabi Isma'ila.
Wanda kaga 'ya'yan Annabi Isma'ila su ne Larabawa mafi daraja, tunda su ne suka fito daga zuriyan Annabi Ibrahim ta ɓangaren Larabawa, da Allah ya sa ya ɗauko ɗansa Annabi Isma'ila yana jariri da matarsa Hajara ya kawo su wannan gurin ya ajiye su, kuma ta hanyar na aka samu zuriyan waɗanda ake kira al'arbul musta'ariba, wato Laraba wanda su asali ba 'yan yankin ba ne, amma suka zo suka zauna kuma suka haifa kuma suka tada zuriya a gurin. Na 20, ɗawafin alhaji ko mai umara tsakanin Safa da Marwa, wanda muke kira Safa da Marwa, yana ta Safa da Marwa, wanda ya sa Bahaushe in kana zirga-zirga sai ce yana nan yana ta Safa da Marwa, ma'ana ya je ya dawo, ya je ya dawo. To shi Safa dutse ne, shi ma Marwa dutse ne, amma cikin aikin haji an sa mana su mu hau wannan mu gangaro mu je mu hau wancan, sai mun yi shuɗi bakwai. Kuma asalin kissar lokacin da kamar yadda zuwa hadisin Abdullahi dan Abbas a cikin Sahihul Bukhari, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya aje matarsa a wannan guri, to ta buƙaci ruwa babu, to shine ta hau wannan dutse tana lalleƙawa ko za ta hango ruwa. To wannan zaga-zirga da ta dinga yi na nema wa ɗanta ruwa, mu kuma sai aka mayan mana da shi cikin aikin haji. Ita ta yi dan neman ruwa, mu ko muna yi dan neman yarda Allah da gafararsa da jin kansa. To shine wanda ya yi wannan zirga-zirgar, shi kuma ladan da za a bashi ya ce ɗawafinka tsakanin Safa da Marwa daidai yake da ka siyo bayi guda 70 ka ‘yanta su. Daidai yake da mutum ya siyo bayi guda 70 duk ya ce sun zama ‘ya'ya ya ‘yanta su. Ladan da zai samu kenan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ibn Hibbana da Bazzar da Tabarani daga hadisin Abdullahi dan Umar, wanda a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani Allah ya ji kansa ya ce hadisi ne hasan. Akwai hadisi na 21 wanda yake cewa mai haji ana masa gafara a wajen tsayuwa Arfa. Idan alhaji ya je ya tsaya a wajen tsayuwa Arfa, to an masa gafara, ko da zunubinsa ya kai yawan ko za a ce yawan yashi. Yanzu aka ci ko yashi tifa ɗaya, aka zo aka juye a ƙofar gidanka, aka ce ƙirga nawa kenan yashin duniya fa.
Ok, ba ma tifa ba.
Ba tifa ɗaya ko yashin sahara wanda zaka tafi kilomita 1000 a cikin yashi ba, ba irin wannan ba. Ko kuma ya kai yawan ruwa, to Allah zai masa gafara. Hadisin Abdullahi dan Umar, a ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsayuwarka a Arfa, a yammacin Arfa, Allah subhanahu wa ta'ala yakan sakko irin sakko da ta dace da shi zuwa saman duniya, yakan yi alfahari wa mala'iku ya ce, bayina sun zo min, sun yi butu-butu da su daga guri mai nisa, suna ƙaunar rahamata, da zunubinsu zai kai kamar adadin a ce wato yashi, ko kamar ɗigon ruwan sama, ko kamar kumfan kogi, to zan gafarta musu duka. Don haka bayina ku tafi kuna waɗanda aka wa gafara, da kuma ma wanda kuka roƙa masa gafara shi ma a masa gafara. Za ga mutane suke wani har littafi yake cikawa adadin mutanen da suka ce ka roƙa musu buƙatu a gurin. To amma ni abin da ya fi bani mamaki, da mafi yawa mutane in suka tashi aikenka da buƙata gurin sai su gaya maka buƙatar duniya. Mafi yawa mutane ba zai ce ka roƙa min Allah ya min gafara, Allah ya shirye ni, Allah ya ɗora ni a hanya madaidaiciya, Allah ya cika zuciyata da san Allah da annabi da imani ba. Sai dai ce yana da wata buƙata, yana wasu kuɗinsa sun makale. Duk da wannan ba laifi ba ne ba. Ba laifi ba ne kuɗinka sun makale, ko kana da buƙatar wajen aiki a ƙara ma daraja, wani ya makale maka kafa kana so ya sake ka, ko za ka tafi karatu an hana ka, ko za ka yi aure abin bai faɗa ba, ko kana gini baka ƙarasa ba, ko za ka yi takara kana so ka ci, ko duk waɗannan buƙatu ne ba laifi. Amma a dinga ba da saƙon buƙatu na lahira. A roƙa mana Allah ya cika zuciyarmu da imani, ya kare mu daga barin fitintinin zamani da bala'o'in rayuwa, da Allah ya tsare mu.
Kenan ya halatta ma aike da addu'a kenan, kai kana gida mutum za shi
Kwarai kuwa, sosai kuwa, gashi Allah ma ya aiko mana da addu'a da zamu dinga wa sahabbai. Yace wallazina ja'u min ba'dihim, lokacin da aka saukar da Qur'ani ai ba ma nan, amma Allah ya ba mu saƙon addu'a. Yace wallazina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo a bayan sahabbai, kaga lokacin ba ma nan. Yaquluna, kaga suna cewa rabbana ghafir lana Allah ke ba da labarin abin da za mu faɗa wa sahabbai in mun zo. Rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Allah kai mana gafara da ƴan uwanmu da suka gabace mu da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Kada ka sanya mana kulli a cikin zuciyarmu dangane ga ƴan uwa masu imani. Kaga kenan ana ba da saƙon ka ce ai maka addu'a. Kuma cikin tawassali ma a ciki akwai ka nemi wani mutum ya maka addu'a. Kamar yadda sahabbai suka zo su cewa Annabi, ya Rasulullah, gari fa ya rikice, a roƙa mana Allah. Ka gani, kuma lokacin Sayyidina Umar ma ya taɓa yin wannan, ya ce ya Allah, mun kasance mukan nemi Annabi ya mana addu'a akan wasu buƙatunmu, to ga ammin Annabi Abbas, yau kuma shi za mu sa a gaba, saboda haka ba ruwa ne a garin. Shine Abbas ya addu'a ya ce to Allah, waɗannan sahabban annabinka ne, ni kuma ni ko baban annabinka ne, dan ni ƙanin babansa ne. To gashi sun ce roƙa musu, kai musu ruwa, to Allah ka yi musu ruwa, sai ruwa ya ɓarke. To saboda haka ana wannan, ka nemi wani ya maka addu'a ko ka ba da saƙon addu'a, duk ba laifi. To sannan a hadisin Ubadatu bin Samit yake cewa tsayuwarka a Arfa, haƙiƙa Allah ta'ala kan cewa mala'iku, ya ku mala'ikuna, me ya zo da bayina wannan guri? Su ce sun zo ne suna neman yardarka da aljanna. To sai Allah ya ce wa mala'iku, ya fa sani, ba wai tambaya ce ta baka san abu ba kana neman sani, to ka fito da abu fili ne. Shi san Allah ya tambaya, tambaya Allah ba irin tambayar mu ce ta ka jahilci abu kana so a baka ilimi ba. Tambaya Allah ta ya fito da abin ne ga wanda ba su sani ba su san me ake nufi. Sai ce to ku zama shaida, na shaida wa kaina, ni ne shaida, kuma na sa bayina su zama shaida, haƙiƙa na musu gafara. Da zunubinsu zai kai kwanakin duniya da adadin yashi mai tozo, to duk ku shaida na gafarta musu. Wani al-Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Awsat, hakanan kuma Sheikh Albani ya ce hadisi ne hasanun a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, juz'i na 2 shafi na 10. A wani lafazin hadisin da aka rawaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, yace idan ka tsaya a Arfa, haƙiƙa Allah ta'ala yakan sakko zuwa saman duniya irin wacce ta dace da Allah, ba irin sakkowa ta mutane ba, irin ta Allah. Yana cewa duba zuwa ga bayina sun zo min butu-butu sun yi ƙura, ka shaida haƙiƙa na mu gafarta musu dukkan zunubansu, ko da kuwa wannan zunubin ya kai adadin ɗigon ruwan sama kuma ya kai yawan tozon yashi. Ka san yashi a Sahara za ka ga tozo sai ka ɗauka dutse ne, amma iska tana kaɗe shi tana kaɗe wata ka gaba komai kuma a gurin. To irin wannan tozo tozon na yashi, ko da zunubin mutum ya kai haka, to Allah zai gafarta shi. Dan Allah shi ba wai cutuwa zai dan ya maka gafa, shi Allah baya kyashin ya yi ba da abu ba iyaka, kawai yana yin abu ne da tsari. In ya ga dama sai ya ba kowa arziki ma zaman duniya ya kiwa, domin kowa ya arziki ya ba zaman duniya, tunda wa zai ma aiki? Ba wa aikaci, ba lebura, kowa ya yi kuɗi shikenan, kowa ma alfahari zai ce ni ma mai kuɗi ne. Sai kuma a wayi gari kuɗin sun zama bala'i, ba ka da ba abin da za a maka ka ba da kuɗi yanzu. Amma wani yana da shi, wani ba da shi, sai wani ya zo ya maka aiki sai ka ba shi kuɗi. Kaga tsari kenan. Amma in kowa ya kuɗi to babu mai gida, ba uban gida, ba ma'aikaci, ba lebura, ba mai turin kura, ba mai gini, ba ma'aikaci. Makarantu ma don rufe su za na koyon sana'a, domin kana koyon sana'a ne don ka samu abin da zaka ci. To kuma shi ma mai koyar da kai da mai gina makarantar duk sana'a suke yi su samu abu. To don suka samu shikenan ba za su yi duk waɗannan ayyukan ba, sai zaman duniyan ya gagara. Sai ka ga loma tuwo ka ba da kuɗin ka a ce ba za a baka ba, sai kowa ya tashi ya aiki da kansa. To in kowa yana aiki da kansa, ba komai ne kuma za ka yi da kanka ba. Yanzu ka ɗauki noma, za ka ga ai ayyuka ne na mutane tili, tun daga mai noman da mai sai da taki da mai sai da kayan feshi da mai tarakta wanda zai zo yi, duk kaga aiki ne daban-daban. To kuma har zuwa masu girbi. Masu girbi kaga akwai masu ɗauri, akwai masu ɗauri, akwai masu casa, akwai masu sussuka da casa, akwai masu sai da buhun da za a zuba, akwai masu zubawar, akwai motocin da suke ɗaukowa daga ƙauyuka inda aka yi noman ko cikin gonaki su kawo Birni akwai masu siyarwa, akwai masu siyar da kwano-kwano. Kaga shi kansa kwanan za a yi shi, motocin da za su kawo, tashar da za a yi lodi, masu lodin da masu saukewa, kaga duk aiki ne ake ta yi ƙarƙashin abu ɗaya. Sannan kuma masu siya ɗin, masu casawa, masu surfe, masu kaiwa inji a niƙa, kaga injin shi ma an samu abinci a nan. Sannan da tukwanen da za a yi na yin tuwo ɗin ma, da murhu da za a yi, da ƙwaryar da za a yi abin nan malmala da ita, da marar da za a ɗebo da ita, duk kaga aikace aikace ne. In ka zo ɓangaren miya ma za ka ga gudunmawa ce iri iri, mai tumatiri, mai tattasai, mai magi, mai gishiri, mai daddawa, mai ruwa. To kaga ba aiki ne na mutum ɗaya ba. To ashe da Allah ya mana tsari wani ya samu ya ba wani, to shine zaman lafiya a duniya. Daga kakkace ka roƙa ba a baka ba, kowa ma ya roƙa. In aka ba kowa yadda kai ma ka so a bakan, to in aka ba kowa, ba wani wanda zai zauna ƙarƙashin wani, ba wani wanda zai wa wani aiki, sai tsarin duniya ɗin ya ruguji.
A nan za mu dakata, sai kuma gobe cikin wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. A madadin ɗaukacin abokan aiki waɗanda suka tallafa ganin shirin ya zo muku cikin nasara, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai shine ke ɗaukan nauyin kawo muku shirin, wanda har kullum muke addu'ar Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, amin. Umar Sani Kofar Na Isa nake cewa bisalam.
من مكة حبيبي نوره سطع في